Duk inda musulmi yake, hankalinsa yana kan ranar Juma'a. Abu na biyar, ranar Juma'a rana ce da ake so a yawaita yin salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon sama ya faɗa da bakinsa a cikin hadisin Abu Dawud, yana cewa yana daga cikin mafifitan ranaku a wajenku, inna min afdali ayyamikum yawmul juma'a. Yana daga cikin mafifitan ranaku a wajenku ko musulmai, ya ce ita ce ranar Juma'a. Yace Juma'a fihi khuliqa Adam, a ranar Juma'a ne aka halicci Annabi Adam, wa fihi an-nafkha, kuma za a yi busa da tashin alkiyama a ranar Juma'a, wa fihi sa'a, kuma a ranar Juma'a ce za a yi busa ta farko wadda take wato tada hankalin wato mutane. Sai ce fa'akthiru alayya min as-salati fihi, ku yawaita yi min salati a ranar Juma'a, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa inna salatakum ma'arudatun alayya, ya ce domin salatin ku za a bijiro min da ita, za a bijiro min Annabi sallallahu alaihi salati. Duk inda kake a duniya, idan kai manzo Allah sama salati, mala'iku za su gabatar mishi da cewa ka masa salati. Kuma Allah ya ɗauki alƙawarin an kai ma Annabi salati ɗaya, shi kuma zai maka 10. Idan kuma ka samu dama ka je Madina inda kabarinsa, ka je ka masa sallama, Allah zai dawo masa da ran shi kuma zai ansa maka sallamarka. Kun gari ba biyu kenan. Daga nan gida kana masa salati, mala'iku suna kai masa cewa ka masa salati. Sannan ka je Madina kuma ka je kai masa sallama, Allah zai ba shi iko ya ansa maka sallamarka. Sannan daga cikin abin da ya shafi falalar ita sallar Juma'a, sallar Juma'a, menene matsayin sallar Juma'a a gurin musulmai? Yan uwa, sallar Juma'a wajiba ce akan duk wani musulmi wanda yake mukallafi, wato baligi kenan. Malamai suna ce mata fardu ain, wato farilla ce wanda wani baya ma wani, kowa da kansa zai je ya je wa kanshi. Sallar Juma'a babu wakilci a ciki. Idan an ce yau Juma'a, duk wani musulmin da ya balaga ya zama wajibi sai ya shirya ya je masallacin Juma'a. Allah ya gaya mana wannan a cikin suratul Juma'a aya ta 9, ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah. Yace akwai wanda kuka imani, idan an yi kira na sallah ta ranar Juma'a, to ku yi gaggawa ku tafi gurin wannan sallah. Wa zaru bai'a, ku bar kasuwanci. An ambaci kasuwanci ne saboda shi ne ya fi shahara a wannan zamani. Yanzu zamani na ayyukan gwamnati, zamani ne na sana'o'i iri-iri daban-daban, to duk sun shiga ciki. Kar a ce Ai kasuwanci aka ce, ma'ana dukkan hanyar neman abinci da musulmi yake yi, halaliyarsa da yake nema, to ba ba shi dama ya nema idan an yi kiran sallar juma'a ba. Idan aka kiran sallar juma'a, to ba ba shi dama ya ci gaba da kasuwanci ba, ba ba shi dama ya ci gaba da kowane aiki ba. Hafsa radiyallahu anha, mai ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce Annabi sallallahu alaihi yana cewa rawahu aljumu'ati wajibun, zuwa masallacin juma'a wajibi ne ala kulli muhtalimin, akan duk wanda ya balaga, duk mutumin da ya balaga, zuwa sallar juma'a wajiba ce akan shi. Sai ce wa alamar rahal juma'ata algus, kuma duk wanda za shi masallacin juma'a ya yi wanka. Malamai sun yi bayanai daban-daban game da wankan juma'a, yaushe kamata a yi wankan juma'a. Wannan bayanai da suna cikin littattafai na fikihu game da yanayin irin wanka da ya kamata a yi na juma'a. Al-imamu Nasa'i shi ya fito da wannan hadisi. Har ila yau game da sallar juma'a, Abdullahi dan Umar da Abu Huraira, Allah ya dada su, sun ruwaito cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan mimbarinsa yayi jawabi, ya ce la yantahiyanna aqwamun an wada'ihimul jumu'at, sai lallai ne waɗansu mutane su daina fashin zuwa sallar juma'a da suke yi. Ya hau kan mimbari yana huɗuba, to sai lura da cewa